الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل، والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم، فحسبه جهنم ولبئس المهاد. ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله، والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان، إنه لكم عدو مبين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Litinin, daren 8 ga watan Ramadan, hijira 1437, wanda ya dace da daren 13 ga watan shekara 2016. Allah madaukakin sarki cikin ikonsa da ƙaunarsa ga bayinsa ya ba mu damar haɗuwa a wannan studio da karatun Alƙur'ani da kuma tafsirinsa. Allah madaukakin sarki cikin dukkan za mu faɗa a wannan majalisa tamu, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu faɗa kuma abin da za mu saurara da wata kima aiki da shi ba. Kamar yadda aka saba, za mu fara da daga nan kuma sai a ci gaba da karatu. A tambayar mu ta farko tana cewa mutum ne ya saki matarsa saki uku, da kuma ta dawo don ta kwashe kayanta sai ya sadu da ita kuma ta auri wani. Bayan ta haihu sai tsohon mijin ya ce ai lalle wannan ɗan nashi ne. To farko dai ya kamata a san cewa idan har saki uku ya tabbata, wannan ana kiransa ɗalaƙan ba'inan, ɗalaƙan batan, wato yankakken saki. Mutum ya yi wa matarsa saki uku ya tabbata, wanda babu saɓani a ciki. Akwai saki uku da ake yi a cikin kalma guda, Ko a cikin majalisa guda. To irin wannan saki uku, idan cikin kalma guda ne wani ya ce wance na sake ki saki uku, ko kuma a cikin majalisa guda ne ya ce na sake ki, na sake ki, na sake ki, irin wannan saki saki ne na haram, ana kiransa talaqul bid'a, saki na bid'a. Maluma sun yi kilafi a irin wannan saki, wanda ya wannan saki za a zartar masa da hukuncin saki uku kamar yadda ya nema da kansa, ko kuma a'a za a ɗauka saki ɗaya ne. Wasu maluma sun ce za a zartar masa da saki uku, domin wannan ita ce fatawar Umar, ko da dai ya ba da wannan fatawa ne ta hanyar siyasa, ma'ana domin horo ga wasu mutane da ya ga cewa wato sun nuna sakaci ko sun fara sa sakarci cikin lamura da suke masu muhimmanci kamar harkar aure ko harkar saki. Wasu maluma suka ce za a ɗauka saki ɗaya ne, gaskiya da haka nassi ya zo. Hadisi ya inganta da Sahihu Muslim cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin khilafan Abubakar da shekarun farko na khilafar Umar, saki uku cikin lafazi ɗaya ana ɗauka saki ɗaya ne. Mu ma wannan magana muka rinjayar. Amma idan ya zamanto sakin da saki uku da babu kilafi kansa, ya sake matarsa wani lokaci bayan ya dawo da ita, sannan kuma aka samu wani lokaci ya sake sake ta, aka samu wani lokaci ya sake ta, wannan ana kiransa saki uku. Irin wannan saki baya halatta ya sake aurenta sai bayan ta gama idda, wani mijin daban ya aure ta kuma har ya sadu da ita. To in ya sake ta ta gama idda, to in ya ga dama yana iya shigowa cikin manema, idan Allah ya sa ya dace ya aure ta, to shikenan. Amma ba haka ba, za ta halatta gare shi ba. Saboda haka idan saki uku ne na haƙiƙa wannan bawan Allah yake nufi, to lokacin da ta dawo domin ta ibi kayanta, saduwan da zai yi da ita wannan ana kiransa zina. Idan da shaidar zina za ta tabbata a kansu duka, za a yanke musu me? Za a yanke musu haddi na zina. Idan ita wato ita mata yadda cikin yadda ta aka yi, in kuma dama faɗiye mata, to shine haddin zina yake kanta, shi ba ita babu komai a kanta saboda tilasta mata yi. Idan kuma saki ne na raji'i, wato saki uku amma wanda za mu ɗauka yana cikin hukuncin saki ɗaya, to da saduwa da ita da yi, lalle ta dawo matarsa kenan automatically. Domin sakin raji'i, wato mutum ya dawo da matarsa, yana iya kasancewa ta hanyar ya hurta ya ce na dawo da ke, musamman ya kafa shaida, wannan yana da kyau, shine asali. Ko kuma ya keɓantu da ita, ko ya rungume ta, ko ya yi wani ya taɓa ta yadda dai miji zai yi da matarsa. Duk in yayi ɗaya daga cikin waɗannan da muka lissafta, to ta dawo matarsa kenan automatically, ko ya hurta da bakinsa, ko ya wani abu a aikace. Amma idan saki ne na ukun na asali kamar da muka ce, to saduwa da ita da yayi zina suka yi. Tun da zina ne suka yi, da za a kaddara da wannan zinan ne aka samu ɗa, to kaga ɗan ya zamanto me? Sunan ɗan ɗan zina ne. Idan ta je bayan sun yi wannan zinan har ta je ta auri wani, kuma ta haifu, ita ta fahimci cewa dama da daga nan ne ta yi ciki, to shikenan tabbas babu shakka wannan ɗan nasa ne, illa dai za a sake komawa kan abin da ake kira alwaladu lil firash. Tunda shi wancan shi dai mace ya aura, kuma ya auri mace wanda ba ta da miji, abin nan halatta kiki halal ya aure ta, illa dai ya aure ta da ciki bai sani ba, misali kenan. Saboda haka idan ya ce wannan ɗa nasa ne, to duniyan nan duk ba wanda ya isa ce ɗan ba nasa ba ne, domin wannan matar tana matsayin shimfiɗa gare shi. Alwaladu lil firashi wa lil ahiril hajr. Mazinaci shi gefe za a yi da shi, za a yi fantakali da shi, za a yi watsi da shi, ba za a damu da maganarsa ba. To wannan shine. In kuma ya amince lalle wannan ɗa ba nasa ba ne, to.
To shikenan, ɗan na wannan ɗin ne, ɗa ne na zina. Yanzu ya yadda shi wannan miji da ya aure ta ɗin ya yadda lallai lokacin da matar ta ce wannan ɗa na wane ne ba naka ba ne, ya yadda lalle zinan ta yi, saboda haka ɗan ba nasa ba ne. To shikenan, sai a dawo akan yanzu wannan ɗan sunansa ɗan zina ne, amma ɗan zina ubansa na zina idan ya riskar da shi ya ce yanzu ya yadda ɗansa ne, shari'a za ta ce masa eh, ya je ya zamanto ɗan nasa, yana iya cin gadonsa da sauransu, akwai gado tsakaninsu. Na'am, wannan ma matsala ce kilafiya. Mafi yawan maluma suna cewa a'a, in dai ɗa na zina ne, ko uban ya ce ɗansa ne, shari'a ba za ta damu da shi ba, ba za ta yadda gado ya gudana tsakaninsu ba. Wasu maluma kuma suna cewa a'a, ɗan zina idan mazinacin ya ce yanzu wane ɗana ne, shari'a shikenan sai ta yadda matsayin ɗansa ɗin ne, zai ci gadonsa, shi ma zai ci gadon ɗan nasa. Wannan shine fatawar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da wasu maluma da yawa tsoffi da kuma na tsakiya tsakiya. Kuma muna ganin wannan magana hujjojinta tana da ƙarfi sosai. To sai tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu tana cewa ina tambaya ne game da malaman makaranta waɗanda suke cin amanar ilmi da sunan taimako, sai su riƙa ba wa yara amsa a lokacin jarrabawa da sunan taimako. Malam, me ya dace da ɗalibai su yi a lokacin da suke yin hakan? Babu shakka, kamar yadda mai tambaya ce, wannan cin amana ce. Ba ma sai an tsaya ana fatawa ba, ana neman maluma sai sun ja Alqur'ani, sai sun ja hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A hankalci haka a ce malamai su lalace, ya zamanto suna bawa ɗalibai cin jarabawa alhali ba su ci jarabawan ba, wannan cin amana ce babba, maguɗi ne wanda yake na ɓata ƙasa, na ɓata al'umma. Masu irin wannan aiki wajibi ne akan hukuma ta hukunta su, ta hora su gwargwadon da take ganin shine maslaha. Idan tana ganin maslaha ya kamata ma a yanke musu, babu laifi in ya zamanto wannan shine maslaha da ake gani. In ɗaure za a musu shekara 30 ko shekara 40 40, wannan duka babu laifi insha Allah ta'ala, gwargwadon abin da take gani shine maslaha. Saboda haka wajibi ne maluma su kiyayi wato abin nan fadawa cikin irin wannan abin nan musiba, irin wannan kure, harkar cin amana. Dole ne a tsare amana. Akwai hadisi mashhuri da kullum maluma suke karantawa: ala kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal amiru alladhi ala an-nasi ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, والرجل راع على أهل بيته وهو مسؤول عنهم، والمرأة راعية على بيت بعلها وولده وهي مسؤولة عنهم، والعبد راع على مال سيده وهو مسؤول عنه، ألا فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowanne ne daga cikinmu akwai wata amana da aka danka masa da yake kiwonta, da yake kiyaye ta, kuma kowa daga cikin ku sai an tambaye shi gaban Allah gobe kiyama, ya kai da wannan amana da aka danka maka. Farko annabi sai ya fara da al'amir, shugaba, shugaban ƙasa, gwamnan jiha, shugaban ƙaramar hukuma. Annabi ya ce fal'amiru alladhi ala nasi ra'in, wato mai ba da umarni, amir, emiya, mai sarauta kan mutane, mai kiwo ne, wa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma za a tambaye shi game da kiwon da aka danka masa, ya yi riƙe wannan amana da kyau ko ya ci amana, ya yi ha'inci. Wa rajulu ra'in ala ahli bait, ala ahli baiti, mai gida ko namiji wato makiyayi ne game da abin da ya shafi iyalansa, wa huwa mas'ulun anhu, kuma za a tambaye shi ya ya gudanar da shugabanci a kansu. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti ba'liha, mace ita ma makiyayiya ce wato a gidan ko a gidan mijinta, wa waladihi, da kuma abin da ya shafi 'ya'yan mijin nata, wa ya mas'ulatun anhum, za a tambaye ta wannan al'amari na kiwo da aka danka mata. Wal abdu ra'in ala mali sayyidihi, ba wanda Aka wato ubangijin sai sanya shi lura da wani sashin dukiya nasa, shi ma makiyayi ne cikin wannan dukiya, za a tambaye shi wannan kiwo da aka danka masa a hannunsa. Ala, annabi ya ce ku saurara fa, fa kullukum ra'in, kowanne ne daga cikin ku makiyayi ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, sannan kowanne ne daga cikin ku za a tambaye shi game da kiwon da aka bashi. Saboda haka maluma su ji tsoron Allah, kasu walakanta ilmi. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi sahihi, taban da cikin sahihinsa ba shakka hadisi ne sahihi kowanne ne ma, daga Abu Huraira. Abu Huraira ya ce annabi ya ce idza buyi'atil amana, idan aka yi watsi da amana, aka tozartar da amana, shugaban ƙasa ya kasa tsare amanar da aka danka a hannunsa, ya zama yana ta fashaka da dukiyar jama'a, yana sacewa jama'a haƙoƙinsu, to fantazir sa'a, ya kai wanda ke sauraro na, ka saurari tashin kiyama fa ya kusa. Kala kaifa iba'atuha? Wani daga cikin sahabbai ya ce ya manzon Allah, ta ƙaƙa tozartar da amana yake, ya za mu fahimci haka ya manzon Allah? Qala idza usnida al-amru ila ghairi alihi fantazir as-sa'a. Duk lokacin da aka jingina wani lamari zuwa ga wanda bai tantance lamarin ba, to a saurari tashin kiyama. Ku dubi wannan hadisin, sa'an nan ku dubi malamin da zai riƙa ba wa ɗalibi makin da bai cancanta ba, zai ba cin jarabawa da bai cancanta ya ci ba, a ba shi certificate ɗin da bai cancanta ya ci ba, wanda in aka ba shi aiki yanzu za a nuna cewa ai ya ci abin nan jarabawar jami'arsa, saboda haka a je haɗa masa ɗalibai a gabansa. Faqidu shay ila yutihi, tunda bai da asalin wannan karatu, bai da cancanta wannan karatu, ba zai iya karantarwa ba. Kaga wannan cin amana ce babba, domin abin ba za a duba ba ne yanzu ka taimakawa ne don ya samu aikin yi. Sai ka dubi kuma babban barnar, ka suranta yanzu za a tara masa dubban yara ne, dubban ɗalibai ko gomman ɗalibai ko ɗarurukan ɗalibai, ‘ya'yan mutane, wasu sun biya kuɗin makaranta, sun biya dubban nairori, amma kuma an zo haɗa su da malamin da ba zai iya karantar da su ba. Kaga barnar tana da yawa. Saboda haka sam sam ba taimako ba ne a ce za a ba wa wani makin da bai cancanta ba, ko ma a samu wasu a riƙa cewa su aikinsu shine aikin kuɗi, in ana son a gyarawa ne faifansa shine su za je su zanna masa a kujera. Abun ma kuma har a riƙa faɗansa a gama duk ba wata matsala, wani ai gwani ne, in ana buƙata shi yanzu aikinsa shine yana karɓan kuɗaɗe don yana zama a gigira mutane faifofinsu. Wannan mujrimi kenan, kirmina. Irin wa'annan aka same su dole a hukunta su hukunci mai tsanani. Saboda haka a gyara wannan. Muna fata Allah ya taimake mu. To a ma sai mu ci gaba da karatunmu. Na'am. Eh, waskurullah za mu tashi.
واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Na'am. Mala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa min tamami amalil hajji, yana daga cikin cikar ayyukan hajji ko aikin hajji, almuqamu bi Mina, wato zama a Mina, cikin tantunan Mina, a filin Mina, ya zamanto nan za a riƙa kwana, a kwana yaumaini, kwana 2, aw thalathata ayyamin, ko kuma kwana 3, min yawmin nahari, daga ranar babbar sallah. Wal hujjaj fi libasihim al adi wa zayyihim al mu'tadi. Za a yi zaman Mina ne alhalin alhazai kowa na cikin irin tufarsa da ya saba sanyawa kullum, ba wai cikin zane da mayafi ba. Shine libasihim al'adi, tufansu ta al'ada, shine ma'anan zayyihim al-mu'tad, wato suturarsu ta al'ada.
Liyatamayyazu ba'da taswiyati, domin yanzu su bambanta da juna bayan da duk sun daidaita bitajarrudi, ta hanyar tsiraituwa, fi libasil ihram, wato cikin wato uniform na ihrami. Da kowanne ne su cikin uniform ne na ihrami, da shugaban ƙasa da ministoci da gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi da kwamishinoni da manya-manyan malamai da matsakaitan malamai da alarammomi da wane ne, duka da ana cikin uniform ɗaya, kowa da zani fari, kowa da mayafi fari. To yanzu an dawo za a yi zaman Mina. A zaman Mina kowa ya koma al'adansa, tufafinsa irin na al'ada. Wanda da ya saba sanya abin nan jallabiya, shi ke ne suka bari jallabiyansa in ya ga dama. Wanda yake dama da babbar riga ya saba sanyawa ya sa. Wanda yake suransa saɓanin wannan duka duk ba wani laifi. Shine ma'anar liyatamayyazu ba'da taswiyati bit tajarrudi fi libasil ihram fa yata'arafu fi ma bainahum, su riƙa sanin wato junansu. Wa fi dhalika alhin umiru, a wannan lokaci sai aka umurce su, wa umira sa'irun nasi fi jami'i aqtaril ardi, kuma aka umurci sauran musulmin duniya ma a cikin dukkan ƙasashen duniya, an tasharaku ma'ahum taba'un lahu, yanzu su yi musharaka da su cikin wani abu guda. Abin kuwa shine kabbarori ɗin nan: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Ko da wata siga mai kama da wannan, mutanen Mina suna yi a cikin waɗannan kwanuka da ake kiransa ayyamut tashrik, wato kwanaki 3 bayan kwanan babban sallah. Mutanen Mina suna yi, alhazai kenan a Mina. Mu ma sauran jama'a da mu je aikin haji ba, mu ma za mu ci gaba da waɗannan kabbarori a waɗannan kwanaki. To shi yasa Allah ya ce wazkurullaha, ko ambaci Allah, bitakbiri inda ramil jimar, ta hanyar yin kabbara a lokacin jifan jamarat, wato abin da ake kira jifan shedan kenan. Haka nan wa khalfi salawatil mafruḍa, da kuma bayan salloli da aka wajabta, al-khamsata ashara, wato bayan sallolin farilla 15. Idan ka ruka abin nan dama, abin nan aka ce daga zuhur ko daga azahar din yawman nahar, kaga sallan azahar kenan, sallan la'asar na babban sallah, magariba na yi an shiga rana ta 11 ko. To in ka cire sallolin goma sha na kwana biyu, ba salloli 10 kenan ba, sa'an nan ga salloli biyu, sa'an nan kashi gari ka san ba za ka yi magariba ba, saboda ka salloli uku za a ƙara kenan. Za ka yi daga wannan lokaci, daga azahar ɗin nan na yawmun nahar har zuwa lokacin da za a bar Mina, za ga sallolin farilla da za a yi goma sha nawa? 15. Shine mala ya ce wa khalfa salawati al-mafrudati al-khamsata ashara min zuri yawmin nahari, daga azahar ɗin ranar babban sallah. Haka nan wa alal abahi wal hadaya, kabbarorin nan lokacin da za ku yanka layoyin dabbobin ku na layya, nan ma ku hada da Allahu akbar, bismillah, Allahu akbar, aka hada da wasu addu'a, rabbana taqabbal minna, babu wani laifi. Amma ya zama to akwai kabbara ma lokacin yanka layya, akwai kabbara har yanzu lokacin yankan hadaya a Mina. Hadaya shine dabbar da mahajjata suke yankawa, ana kiran wannan hadaya. Wanda ba mahajjata ba kuma, dabbobin da suke yankawa a ranar babban sallah ko sauran kwanuka na tashrik, ana kiransa ne, ana kiransa layya. Ko ambaci Allah fi ayyamin ma'dudat, cikin kwanukan nan wato kidayyu, ai wato ayyamat tashrik ko kuma abin nan ayyamat tashrik talata, kwanukan tashrik ɗin nan guda uku. Faman ta'ajjala, mutumin da ya gaggauta, istajala bin nafri, wato ya gaggauta barin Mina, min Mina fi yawmayn, ya zamanto zaman Mina na kwana biyu kawai yayi, Ai fi sani ayyamit tashrik, ya zamanto ya bar Mina a kwana na biyu na kwanukan tashriki, ba da rami jimarihi, bayan ya jefi abin nan jimar, wato wuraren jifan shaidan na wannan kwanan, fala isma alaihi, ba da wani laifi, yayi, ba wani damuwa. Ai bi ta'jil, don ya gaggauta barin Mina, ba da wani laifi. Wa man ta'akhkhara, mutumin da kuma ya zaɓi ya jinkirta ya gama duk wa'annan zaman kwana uku din a Mina, ai biya hatta ba ta lailatar salis, har ya kwana daren na uku, wa rama jimarahu, kashi gari ya jifan jimar na wannan kwana na uku din, daga nan kuma ya bar Mina da yamma, shi ma fala isma alaihi, babu wani laifi a kansa, bidhalika, da wannan aiki da yi. Ai hum mukhayyaruna fi zalika, musulmi ko mahajjata an ba su damar ko dai a zauna Mina zaman kwana 2 kawai, ko a zauna Mina zaman me, zaman kwana 3, duk yayi. Idan dai mutum yayi haka, sannan kuma ya zamanto lamuransa duk akwai tsoron Allah a ciki, ya zamanto saboda Allah yayi, shi yasa aka ce liman ittaqa, ayyukan hajjinsa duk saboda Allah yayi, to wannan babu wani laifi don yayi zaman kwana 2 kawai ba uku yayi ba. Babu laifi don yayi zaman kwana 3, wato ya ƙara kwana 1 kan kwana 2, babu laifi. Li'annahu al-hajj fil haqiqa, domin wannan shine mai hajji cikin haƙiƙanin lamari, wato wanda ya aikin hajji tare da tsoron Allah, tare da ikhlasi, tare da takawa, to wannan shine alhajin asali, alhajin gaskiya kenan. Wanda ya je hajjinsa buya-buya haka, babu cikakken imani, babu cikakken ikhlasi, zahiri ne za mu kira shi alhaji, wani ya aikin hajji, amma a idanun shari'a, a wurin Allah, shi dai ya je dai inda ya tafi kawai, kuma ya dawo, ya yi fagauniyansa ya dawo. Yawwa, wattaqullaha, wato ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annakum, lalle ku, tusharuna ilaihi, wato mutane ne da ake taro su zuwa gare shi, shi Allah, fil akhirati, a ranar lahira, fa yujazikum bi a'malikum, sannan ya saka muku bisa irin ayyuka da kuka yi. Faman arafa yaqinan annahu yusharu ila Allah, lalle mutumin da ya sani sani na yaqini cewa akwai ranar da za a tattaro shi zuwa gaban Allah, to fala yukhalifuhu fi ma'murati, ba zai saba wa Allah cikin umurce umurcen Allah ba, wa manhiyatihi, da hanhanin Allah ba. Duk inda Allah ya ce ayi, nan zai yi, duk inda Allah ya ce kada ayi, to ba zai yi nan ba. Malam ya ce wa ba'da an bayyana ta'ala ba'd al-ahkam ad-diniyyah wal ijtima'iyya, bayan Allah madaukakin sarki ya bayyana da wani sashi na hukunce-hukunce da suka shafi tsantsar addini da kuma hukunce-hukunce da suka shafi zamantakewar yau da gobe na jama'a, aka da yuzakkirun nasa, Allah sai ya fara kuma yana wa mutane wa'azi bima wa'iza qayyimatan, da wasu irin wa'azuzzuka masu kima, liyazidu biha tamassukan bidinihim, domin su ƙara riko da addinin su saboda irin wannan wa'azi da Allah ke musu. Faqassamahum qismayn fi sulukihim, Allah sai kasa mutane kashi biyu game da irin hanyoyin da suka zaɓan makansu. Faminhumul munafiqu, wannan shine kashin farko. Daga cikin mutane akwai wanda ke munafiki, alladhi yuzhiru al-islam bil lisan, wanda ke bayyanar da musulunci amma a harshe kawai, wa yukhfi al-kufra wal fisqa fi qalbihi, amma kuma yana ɓoye kafirci da fasikanci cikin zuciyarsa. Wa minhum, wannan shine kashi na biyu. Daga cikin su akwai al-mu'minu mu'mini al-khalis, tsantsar mu'mini fi imanihi, wato wanda ke tsarkake Allah cikin imaninsa. Shi kam wannan yuqaddimu Allah wa rasulahu ala shahawati nafsihi, kullum yana gabatar da Allah da manzonsa a bisa sha'awowin kansa. Ko da ya so wani abu, gashi yana son abin, amma sai tuna Allah ko baya so, to shikenan sai ya zabi, sai kaddamar da abin da Allah ke so kan abin da zuciyarsa ke so. Wannan shine cikakken mumini, wannan shine al-mu'minul khalis. A shine wato ala shahawati nafsihi wa hawaha, akan sha'awoyin ransa da kuma abin da soye-soyen zuciyarsa. Fa bada'a ta'ala bin naw'il awwal, saboda haka Allah sai ya fara ambaton nau'in farkon. Fa qala, sai ya ce wa minan nas.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد.
Na'am. Wa minan nasi, daga cikin mutane, man yujibuka qawluhu fil hayatid dunya. Akwai wanda zancensa game da rayuwar duniya zai yi ta baka sha'awa. Mutum ne da iya tsare-tsare, ya iya taɗi, ya iya ajiye kalmomi inda ya kamata. Zai burge ka sosai in yana magana game da lamuran duniya. Iz yadda'i, saboda zai yi ikirarin cewa annahu mu'minun, wai shi mumini ne. Zai ƙoƙari ya gamsar da kai cewa ai su ne, ai wannan harkar da'awa ɗin nan, ai mu ne, ai shekara ta kaza ma, ai wato lokacin da aka yi kaza kaza, kai an yi gugurmaya. Akwai wani lokacin ma da muka je wani dutse muka aje kekunan mu da ababen hawan mu, rayuwa muka yi ta abin nan, in ka ga yadda aka yi ta fama da gugurmaya, kuma wallahi duk ƙarya ne. Shine iz yadda annahu mu'minun, zai riƙa ikirarin cewa shi mumini ne, wa annahu muhibbun lin nabi, kuma shi masoyi ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wala yujibuka fil akhirah li mukhalafatihi li i'tiqadihi. Ko da ya baka sha'awa maganarsa a nan duniya, randa duk kuka je lahira za ga ya zama to shirme, ya tashi ba nauyi. Saboda duk abubuwan da ya faɗa ɗin nan ƙarya yake yi, saɓanin abin da ke cikin ainihin zuciyarsa ne. Shine ma'anan wala yujibuka fil akhirah, ba zai ƙatar da kai a lahira ba, li mukhalafatihi li i'tiqadihi, saboda irin magana ta ne da ta saɓawa ƙudurinsa na zuci. Kuma saboda ƙarfin hali irin na wannan mutum, wa yushhidu Allah ala ma fi qalbi, zai yi ƙoƙari ya shaida wa Allah ala ma fi qalbi, ya shaidar wa Allah abin da ke cikin zuciyarsa, ya nuna ba a zahiri ba shi ɗin nan mutumin kirki ne. Ay yahlifu billahi, zai rantse da Allah, anna ma fi qalbihi muwafiqun li qawlihi, abin da ke cikin zuciyarsa yana daidai da abin da ke cikin abin da ke fita daga harshensa. Aw an yaqula, ko kuma ma'anan wa yashhadu Allah ɗin nan wato shine ya ce Allah yashhadu anna ma fi qalbi muwafiqun li qawli. A wurina a nan a tafsiri a nan bugun an ce li qawlihi, a'a, li qawli, li qawli. Idan akwai wasu wanda suke da tafsiri an rubuta li qawlihi, ya kamata su gyara ya koma li qawli ba li qawlihi ba. Ma'ana zai ce Allahu yashhadu, Allah yana shaidar, anna ma fi qalbi, abin da ke cikin zuciyata, muwafiqun li qawli, abu ne da ya dace da irin huruci na da nake yi da harshe na. Wal halu, alhali kuma, huwa aladul khisam, wato shine mai mafi tsananin nuna kusuma da abin nan ka kawo ya Rasulullah annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhali shine mafi ki, mafi yin kusuma da wannan addini na musulunci da ka taho da shi. Bari atba'ika, kuma shine yafi kusuma, nuna kusuma ga mabiyanka, wato mu'minai, li adawatihi laka, saboda irin yadda yake gaba da kai. Mislu al-Akhnas ibn Sharik, kamar wani munafiki da ake kiransa Akhnas ibn Sharik. Malam ya ce kana munafiqan hulwal kalam lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Akhnas bin Sharik ya zan wani irin munafiki, amma kuma wato hulwal kalam, mai daɗin magana, ya iya magana, ya zo yana tsara wa annabi magana. Lin nabi sallallahu alaihi wasallam ya alifu annahu mu'minun bihi, yana zai tarantsuwa cewa lalle shi mai imani ne da annabi sallallahu alaihi wasallam, wa muhibbun lahu, kuma mai nuna mai soyayya ne ga shi annabi sallallahu alaihi wasallam.
Fayudni majlisahu ko fayudani majlisahu. Na ga yadda ma da ya rubuta kenan fayudni, ba zan fahimci wannan larabcin ba. Idan dana ne za a ce inda an ce fayadnu majlisahu, yani kusanci majalisar annabi da irin wannan manganu da yake yi, wannan larabcin ya fita mini ne. Amma ban san kuma Suyuɗi ma na ga amfani da wannan, da Suyuɗi da shi malam, ban ga sun yi amfani da wannan ba. Ina gani yadda larabcin zai fita a ce fayudani majalisahu, wato abin nan ya ta kusanta, yana kusantar majalisar annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka zo sai kai tsammanin shi ne yafi kowane sahabi ma son annabi, yana kusa da annabi don zai iya tsara magana da wane ne daɗin baki. Ka san wasu haka suke, sun iya magana ko da ba su da gaskiya, ko da ba su son abin a cikin zuciyarsu, sun ga dama sun iya maganganu na yaudara. To fa akzabahu Allah fi dhalika, Allah sai karyata shi cikin wannan ikirari nasa. Kuma shi wannan munafiqin al-Akhnas bin Shariq wa marra bi zar'in wa humrin, yana cikin tafiya wani lokaci ya wuce gonakin wasu musulmi, wa humrin da wasu jakunan musulmi, ay li ba'dil muslimin, fa araqahu, ya banka wa gonar wuta, gonar dabino kenan. Wa aqraha laylan, cikin dare kuma wayannan jakuna duk yayyanka sai su soke sai kakkashe su. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce, wa idza tawalla, shi wannan munafiki mai daɗin bakin, wa idza tawalla, idan ya juya mana ya bar majalisar nan taka ya manzon Allah, in sarafa anka, sai gadi ya fita sha'aninka, dama yana kinka kuma yana kin dukkan mu'minai. Saboda haka da ya tashi ya bar majalisan kan nan, to ayyukansa sai su saba da irin maganganu da ya ta yi a gabanka. Shine ma'anar in sarafa anka. Wa sa'a ay masha fil ardi liyufsida fiha, sai riƙa tafiya cikin ƙasa domin ya ta barna cikin ta, wato yana ta yuhlikal harsa, yayi ta halakar da gonaki, ya ta kona gonaki cikin dare, wan nasla, ya ta kona dabbobi, ya ta kakkashe dabbobi. Amin jumlatul fasad, yana daga cikin jumlar irin barna da yake yi. Wannan shine halinsa. Menene halin nan nasa? Barna. To wallahu la yuhibbul fasad, Allah baya son barna. Ai Allah baya son mutumin da barna ita ce sifarsa. La yarda al fasada wala man kana mutalabbisan bil fasadi. Allah baya son barna, baya son wanda yake cakuɗe da barna, wanda aikinsa shine barna. Irin wannan mutum, wato abin nan, shi wannan munafiki bin Sharik, wa idza qila lahu ittaqillah, idan aka ce da shi wane irin ayyukan nan da kake ba daidai ba ne, kai ka fi kowa gaba da annabi, ayyukanka ba su da kyau, suna hannun riga da abin da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi, kana barna duk lokacin da kake bantu kai da kai, saboda ka ji tsoron Allah. Amma kuma ka zo wurin manzon Allah ka nuna cewa kana daga cikin masoyansa, kana daga cikin masu taimakon addini. Idan aka ce da shi ittaqillah, ka ji tsoron Allah, sai fi'ilika cikin wannan aiki naka, akhadhathu al-izzatu ay hamalathu al-anafatu wal hamiyya. Hamiyya gabatar jahiliya da girman kai, shine al-izza, anafa da izza, aka kiransa girman kai. Da wani ya nemi ya masa wa'azi kuma sai ɗauka sai ya ƙara girman kai kuma. Riƙa ganin kamar shi ɗin ne za a ce masa ga, sai an nuna masa hanyar da zai bi shi. Su da suke tsoffin hannaye, su da suke da tajriba, suke da khibra. Akazal izzatu bil ismi alladhi umira bi taqwallahi ko. Saboda haka wato sai izza da hamiyya ta jahiliya ta ɗauke shi har ta tsora shi akan ilmi, wato akan zunubi, ta hanyar watsi da zai yi da maganar wanda ya umarce shi da ya tsoraci Allah Maɗaukakin sarki. Tun da wannan shine halinsa, fa hasbuhu jahannamu, jahannama ta ishe shi, duk taurin kansa, duk rikicinsa, duk wato iya shige da ficensa da tsara maganganunsa na ƙarya, duk faɗin ransa, To jahannama tana daidai da shi. Shine ma'anar fa hasbuhu jahannam, ai kafihi jahannam, jahannama ta ishe shi. Wala bi'sal mihad, domin jahannama ita za ta zamanto shimfiɗa gare shi, gidansa kenan na dindindin har abada gobe kiyama. Tunda kuma jahannama ita ce shimfiɗansa, lallai a ce jahannama ita ce shimfiɗa ga mutum, wannan shimfiɗa ta yi muni, domin asalin shimfiɗa wuri ne da mutum yake sai ya huta, ya ɗan samu laushi laushi abin nan, ga katifa, ga burgo, ga mayafi mai kyau, ga abubuwa, ga fililluka, wannan ba shi ne shimfiɗa ba, don mutum ya huta. Wanda aka ce to wane kai shimfiɗar ka jahannama, ai ya ɓaci, ba wurin hutu kenan. Shine Allah ya ce wala bi'sal mihad, ay al firash. A ce jahannama ita ce shimfiɗa ga mutum, kai wannan shimfiɗa ta ɓaci. Thumma zakara ta'ala annahu athani, wannan shine nau'i na farko na mutane da Allah yake bayani a kansu ga mumini mutumin kirki. Nau'i na biyu shine wa huwa al-mu'minu sadiqu fi imanihi, shine mumini wato kuma mai gaskiya cikin imaninsa. Me yasa aka ce as-sadiqu fi imanihi? Idh yuwafiqu qawluhu ma fi qalbihi, saboda hurucinsa yana dacewa da abin da ke cikin zuciyarsa. Faqala, sai Allah ya ce wa minan nasi.
ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد.
Wa minan nasi, daga cikin mutane kuma har yanzu, man yashri nafsahu, wanda ke sai da ransa, a shirye yake sai da ransa. Ya shiri ɗin nan bi mana ya biyu, yashtari yana saya, yashtari yana saya, yashri yana sayarwa. Saboda haka in kace shara ya sayar, in kace ishtara ya saya. Saboda haka daga cikin mutane man yashri nafsa, akwai wanda ke sayar da kansa, wato ya ɗauki kansa ya sayar wa Allah, ya ɗauki kansa ya sayar wa addinin Allah, ya yadda ya ba da kansa, ya ɗauki imani, ya karɓi imani, sai yadda imani ya da shi, sai abin da Allah ya da shi, sai abin da manzon Allah ya da shi. Daga cikin mutane akan samu irin waɗannan. Ay yabdhuluha, me ma'anan abin nan yabi'u nafsahu, ay yashri nafsahu, ma'anan wannan yabdhuluha fi da'atillah, ko wanda ke ba da kansa, yake ba da ransa cikin da'ar Allah, yana hakan ibtigha'a mardatillahi, ay talaba mardatillahi, saboda neman yardan Allah, ay rida, saboda neman yardan Allah. Mislu Suhaib, kaman sahabi Suhaib, Suhaib ar-Rumi alladhi adahu al-mushrikun, mutumin da mushrikai suka yi ta cutar da shi, hajara ila al-madinati wa taraka lahum mala, bai damu ba, yayi hijira, yayi kaura zuwa Madina, dukiyar da ya mallaka da yawa a Makka duk ya bar wa kafirai. Ya zaɓi me? Ya zaɓi Allah da manzonsa akan dukiya. Wallahu, Allah ra'ufun, mai yawan rangume ne bil ibadi, ga bayinsa, haisu arshadahum lima fihi rida. Ta ya zama to mai nuna rungume gare su, saboda irin yadda ya shiryar da su zuwa ga hanyar da in sun bi ta za su kai ga yardarsa. Waja'ala lahum an-na'ima ad-da'ima, kuma ya sanya musu na'ima dawwamammiya, jaza'an 'ala al-amal al-qalil al-munqadi, a matsayin shine sakayya kan dan aiki kaɗan da suka yi. Aikin ba wai a jere ba, domin ka duba ibada take wa Allah da sauran ayyuka da yake, sai ga cewa lokutan ibadan ai ba su da yawa. Ka haɗa lokutan da kake na sallah, ka haɗa lokutan azumi, ka sai ga cewa sauran lokutan ka kai na hidimar kanka sun fi yawa. Shi yasa anan malam yace jaza'an alal amal al qalil al munqati. Shi kansa a cikin rayuwar ka ma yana yanke, ba a jere yake ba. Sa'annan da ka mutu ya yanke, kuma sakayyar za a baka gobe kiyama ba ma yankewa ba ce, na har abadan abadin ne. Wala yukallifu nafsan illa wus'aha, Allah ba dora wa rai sai abinda za ta iya. Malam yace Thumma jama'a ta'ala al-muslimina al-mu'minina minhum wal munafiqina wa khatabahum bi sifati al-iman allati yad'unaha. Daga nan kuma cikin ayar da Allah ma zai karanta mana yanzu, sai Allah madaukakin sarki ya hada al-muslimina al-mu'minina minhum, wato musulmi, muminai, musulmi, ya haɗa kiran musulmi, muminai daga cikinsu da munafukai daga cikinsu, domin shi munafuki shi ma na shiga babban zaurin abin da aka kira musulmi, ko ba haka ba? Za ku yi sallah da shi, za ku yi juma'a da shi, za ku yi kama salawat da shi, za ku yi sallar idi da shi, za ku yi aikin haji da shi. Amma kuma shi duk inda ake wa musulmi sharri, wani lokaci ma shi ake jira, shi zai tsatsara abin don ya fi iya, ya fi ƙwaƙwalwa, ya fi basira. Saboda haka tunda yana ayyukan zahiri shi musulmi ne, amma shi munafuki ne a wurin Allah. Shine jama'a Allahul muslimina almu'minina minhum wal munafiqina. Allah sai hada musulmi da kira mu'minansu da munafukansu, wa khatabahum bi sifatil iman, ya fiskantar da magana zuwa gare su da wani lafazi na sunan imani allati yad'unaha, wanda suke ikirarin sa, domin mumini shi yana ikirarin imani kuma lalle shi mumini ne na gaskiya. Munafiki shi ma a zahiri yana ikirarin imani, amma shi ba mumini ba ne na gaskiya. Sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗannan da suka yi imani, udkhulu fi silmi. Musulunci, as-silmu a nan ana nufin musulunci, bi kasr sin wa fathiha. Ana karantawa a ce udkhulu fi salmi ko a ce udkhulu fi silmi. Idan ka ce as-silmu ko ka ce as-salmu duka a nan ana nufin dai al-islam ne. Ku shiga cikin musulunci kafatan gaba ɗayan ku, alhali kuna shigan musuluncin gaba ɗaya, gaba ɗayan musuluncin, ba wai ku shiga rabinsa ba, rabinsa kuna cikin musulunci, rabin ku kuna wajen musulunci, wato ba ku shiga musulunci A to Z ba kenan. Wani ɓangaren musulunci kuka shiga amma ba ku taɓa wani ɓangaren ba, ba a bukatan wannan. Saboda haka kafatan ɗin nan hal ne, halin ne na Islam ɗin, wato ku shiga cikin musuluncin alhalin kuna shigan dukkan musuluncin gaba ɗaya, ai fi jami'i shara'ihi, wato ku shiga musuluncin cikin dukkan dokokinsa, cikin dukkan hukunce-hukuncensa, shine ma'anan cikin dukkan shari'unsa. Wannan an kira masu imani, an san muminai dai ba su da matsala, amma munafukai da masu suke da matsala, su suke shigan musulunci a bayyane amma ba sa shigan musulunci a ina? A ɓoye. Wala tattabi'u, kada ku bi khutuwati shaytan, ay turuq, abin nan turuq ash-shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan, ai abin nan tazyinahu bitafriqi, wato kada ku bi hanyoyin shaytan, wato abubuwan da shaytan ya adanta ya dan ƙawata su a bayyane haka, abubuwan da suke riba ku da asalin imani, da suke riba ku da kyawawan hanya, yake nuna muku wannan su ne ita ce kyakkyawar hanya, kada ku bi wannan. Nazala fi Abdullahi ibn Salam. Mala ya ce wannan aya ya ayyuhal ladina amanu dkhulu fi silmi kaffa, dalilin saukowarta Abdullahi bin Salam ne. Abdullahi bin Salam wani babban malami ne cikin maluman Yahudawa, ya musulunta, ba kuma shi kaɗai shiga musulunci ba, a da yawa daga cikin almajiransa. Wasu suna cewa malami danko ne ko ba zai tashi shi kaɗai ba. Babu shakka Abdullahi ibn Salam shi ma da zo musulunta ba wai shi kaɗai ba ne, akwai almajiransa da yawa wanda lokacin da yake babban malamin Yahudawa suke tare da shi, su ma sun karɓi musulunci.
Saboda haka masu tafsiri suna cewa wannan aya dalilin saukowarta shine kan shi Abdullahi bin Salam wa ashabihi da almajiransa. Ba'da islam, wato bayan sun musulunta me ya faru? Da masu riga sun saba, kun san abin nan addinin Yahudawa akwai girmama Asabar, ba aiki Asabar. Shi wannan yana rubuta cikin littafansu, ba kamar Nasara ba da ba sa aiki a Lahadi. In ka gaya musu ko Kiristoci, ina hujjar ku na barin aiki ranar Lahadi a Bible, a sabon alkawari? Ba wanda ya sai ce maka ga hujja, sai dai harkar ganin dama. Amma su Yahudawa yana rubuce cikin littattafansu, yana rubuce cikin attaurar da ke hannayensu, ba a menene, ba a aiki rana Asabar. Ka cikin Alkurani ma yana rubuta cewa Yahudawa an haramta musu me? Aiki rana Asabar. Saboda haka da a yinin Juma'a tun daga da asar Yahudawa za su fara tattara nasu ya nasu, hatta abinci ba za su yi ba, sai dai wasu ɗan aiki wane ne da sauransu. Domin kun sani ana yammacin azahar menene Juma'a, da rana ta faɗi an shiga Asabar. Saboda haka tun kafin rana ta faɗi kowa kikkin ba, kuma kowa zai koma ne zanna gidansa, ba wani abin da za a yi daga daren Asabar da kuma yinin Asabar. Sai yinin Asabar ya ƙare, rana ta faɗi, to shikenan kuma sai su koma aiki. Sun riga sun saba da wannan. To saboda haka Abdullahi ibn Salam sun musulunta, amma kuma aiki ran Asabar sai zamanto musu aiki da. Saboda haka sun riga sun saba, lamma azzamu sabta, sai zamanto abin nan suna girmama Asabar, ba sa iya aiki Asabar, sun riga sun saba. Sannan kuma kamar yadda kuka sani yana rubuce irin su naman zomo, irin su naman raƙumi duk haramun ne a addini a wurin Yahudawa, kamar yadda alkhinzir su alade duka haramun ne, har da naman raƙumi. Waya rubuce a Bible, a tsohon alkawari da ke hannun Kiristoci ko kiyan Yahudawa. Saboda haka sai zamanto ba sa iya cin naman raƙumi saboda haramun ne, sun haka suka gada shi kakanni da kakanni da sauransu. To shine wastamarru ala ta'zim as-sabt, suka ci gaba da gashi su musulmi ne, suna son annabi, suna komai, amma ba su aiki Asabar, kuma ba sa iya cin naman raƙumi saboda wani abu ne da su dama ba addinin su riga sun saba, haka suka tashi ba sa iya ci. Shine wastamarru ala ta'zim as-sabt, suka ci gaba ba musuluncin su akan girmama Asabar, min tarkil amali fihi, ta hanyar barin aiki cikin sa. Kuma wa fi zalika mukhalafatu li shara'i islam, cikin haka ba tabbas akwai saba shari'ar musulunci, domin musulunci ya zo da halatta yin aiki Asabar. Musulunci bai haramta aiki, bai keɓe wani rana bai haramta aiki cikinsa, sai dai wani yanki na Juma'a. Ko idza nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah. Idan aka kira sallah a ranar Juma'a, to nan kan kowa duk wanda Juma'a ta zama wajibi a kansa ya rufe shagonsa, ya bar gonansa, ya bar wurin aikinsa, ya zo masallacin Juma'a ya sallah. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Aka gama sallah ku je ku ci gaba da harkokinku na neman halal. Amma wannan baya hana cewa mustahabbi ne kuma a yi sammako zuwa ran Juma'a ɗin da safe. Wannan shi yasa ƙasashen musulmi duka ake ba da hutu ran Juma'a, domin kun sani hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya je sallan Juma'a masallacin Juma'a ƙarfe 6, ƙarfe nawa? Ba ƙarfe 6 ba, ƙarfe 1. Wanda ya je sallan Juma'a ƙarfe 1, ya je masallacin Juma'a kenan ƙarfe 1. Ƙarfe 1 nan shi ake nufi ƙarfe 6. Kasa aka sa abin aka yi. Idan kana karanta Bible, tsohon alkawari ko sabon alkawari, duk lokacin da ake maganar lokuta, in ka je aka ce maka ƙarfe kaza, sa'a kaza, to sa'an nan da musulmi su ma suka sani ne cikin addininsu. Yana farawa ne ko daga fitar rana ko daga fitan alfijir. In aka ce ƙarfe 1, ƙarfe 1 na safe, ana nufin ƙarfe nawa kenan? Shi muke kira ƙarfe 6 misali. Yawwa.
Saboda haka wanda ya je masallacin Juma'a ƙarfe 1, kamar ladan da za a bashi, tunda in ya zo Juma'an nan zai yi ta zikiri, zai yi ta ayyuka na addini, za a bashi ladan wanda ya sadakar raƙumi. Wanda ya je ƙarfe 2, har aka ce to wanda ya je ƙarfe 6, ƙarfe 6 na rana, ƙarfe 6 na rana 12 kenan, domin daga rana ta karkata za a kira sallah azhar ta yi. Shi wannan ladansa ba da yawa sosai, za a bashi ladan wanda ya ba da sadakan kwai. Kaga ai baya ai tun ana maganar ladan wanda ya sadakar raƙumi, aka koma ladan wanda ya sadakar saniya, aka koma ladan wanda ya sadakar rago, aka koma ladan wanda ya sadakar wadannan zakara, aka koma ladan wanda ya sadakan kwai. Kaga abu ai kuma abin nan ba samu fa'ida ba, fa'idan ba da yawa. To saboda haka yana da kyau a riƙa sammakawa a zo, amma ba wajibi ba ne. To mutum ya ce ba zai aiki ranar Asabar ba ko zai kyamaci naman raƙumi, wannan ya saba shari'ar musulunci. Shi yasa Allah ya ce a'a, ba a shakkar imanin ku, illa dai wani abu ne na sabo da kuka taho da shi daga tsohon addinin ku. Saboda haka ku shiga cikin musuluncin nan gaba ɗaya, ku sake jiki, ku yi komai na musulunci. Na'am. Ai innahu shi shaytan, kada ku bi hanyoyin shaytan. Shi shaytan lakum gare ku aduwwun maki ne, mubinun mabayyana qiyayya, ko mubinun ay bayyinul adawati, mai bayyananniyar qiyayya gare ku. Ina ganin za mu tsaya ko akwai wani jawabi ne? To alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya taimake mu ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.